أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin istikhara. Idan kana so ka yi istikhara da kanka, idan kana so ka san abubuwan da yake faruwa da kai a rayuwarka inda baka sani ba, yalla wasu mayu ne suke damunka, aljannu yake damunka, ko wasu makiya ne suka takura maka. Idan kana so hakikanin abin da yake faruwa da kai, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana maka duk abin da yake tafiya a cikin rayuwarka, a cikin barcinka da yardan Allah. Na'am. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, akwai wata sanarwa da muke so mu dan yi game da wannan sabon gidan TV da muka buɗe, wato sabon tasha, sabon channel, wato Al-Ijaba 11 TV shine kuke ganin sunansa, Al-Ijaba 11 TV. Ku yi ƙoƙari ku je ku yi subscribe a wannan channel, domin akwai shirye-shiryen da muke yi masu kayatarwa. Idan kana buƙatan ka dinga yin jin bayani akan falaki, za ka ringa gani a cikin wannan gidan TV din. Kuma idan kana buƙata lokacin ijaba, idan kana yin aiki baka dacewa, ka je ka dinga ji lokacin da ake yin kowane aiki. Ko da yaushe kullum ne muke sokowa lokacin da za ka yi aiki a ranar da ya dace kuma da lokacin da ya dace. Insha Allah muna faɗa a wannan channel na sabon channel Al-Ijaba 11 TV. Kuma akwai asirare da ba su a nan, su ma suna can, za ka iya je ka dinga dubawa. Insha Allah za ka karuwa sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun ganyen gamji, ganyen gamji. Idan baka san ganyen gamji ba, ka ga foton sana, shine sa samu masu faɗi sosai, ka gan su yadda suke da faɗi, amma sa ka samu wanda bai yage ba kuma da wanda bai ɓule ba, bai yage ba kuma ya kar ya kasance ya riga ya ɓule. Idan ka samu guda tara, ka samu guda tara, a kan kowanne ganyen gamji sai ka rubuta Allahu Akbar. A kan kowace ganya sai ka rubuta Allahu Akbar. Kana gamawa, kar ka jira sai ya bushe, sai ka zuba shi a take. Kana gama wannan rubutun, ka zuba shi a cikin tukunya, sai ka dake su. Idan ka dake su sosai ya dauku, sai ka zuba shi a cikin tukunya, sai ka tafasa shi. Idan ya tafasa, sai ka juya shi a cikin wani roba, sai ka ajiye. Dare-dare idan ya dan huce, dare-dare idan zaka kwanta, sai ka ɗau wannan ruwan maganin, sai ka je ka yi wanka da shi a gurin da babu najasa. Insha Allah, kana gama wanka sai ka je ka kwanta. Idan ka yi bacci, a cikin barcin naka, insha Allah, duk abubuwan da yake faruwa da kai game da rayuwarka, Allah subhanahu wataala zai bayyana maka da yardan Allah. In dai mayu ne suka takura maka, su ne suke hana baka samu jin daɗin rayuwa ba, in dai jinnu ne, in dai makiya ne suka sa ka a gaba, ko duk mai abin da yake faruwa da kai, Allah subhanahu wataala zai bayyana maka a cikin barcinka. Domin wato a ranan da ka, a dare-daren da ka yi amfani da ruwan magani ka yi wanka da shi, baccin da za ka yi a ranan, sai ka yi mafarki mai ma'ana, kai da kanka ma sai ka san yes, ga abin da yake damuna.
Insha Allah, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan WhatsApp number din mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa, al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu ga Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.